Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zana yi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu, ina muku sallama na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne yar uwan nan naku Hajiya Lami Babyface akan wannan dandali mai albarka na zamantakewan aure a ƙarƙashin jagorancin Gaskiya Plus. Mun yi wani magana lokacin da ya wuce, wancan bakwai kenan, muka ce bakwan ga in Allah ya da mun karkari wannan magana. Kana naka, Allah na nashi, kuma na Allah ne gaskiya. Ba mu samu wannan topic da damu ba, amma in Allah ya da in doctor ya zo mun shigar muku da wannan. Shi sa maza ku kakkabi kunnuwanku ku jira naku na zuwa. Wannan gida mai albarka ina tare da babban malama a tare da ni, amma kowane malama ne muka je hutu muka dawo zan gabatar muku da malama. Yau maudu'inmu na yau, ina son ke ki kira ta, shi ma ya kira shi, ku zo ku zauna ku ji maudu'in da damu yi, ya ƙunshi zamantakewan aurayyanmu. Ni ne naku Hajiya Lami Babyface akan wannan dandali mai albarka. Za mu hutu, in muka dawo za ku ga malama.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zana yi.
To jama'a, mun komo, mun je hutu mun dawo. Muna tare da Malama Aida
Jibril.
Jibril a wannan gida mai albarka. Kun san za mu yi batun mata da maza ne. Abu duka Allah ya yi shi bibiyu. Tunda ya yi shi bibiyu, in aka ce mace an ce namiji, aka ce namiji kuma an ce mace. Shi sa malama, sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Malama, yau maudu'in da damu yi ne kan batun aure. Yaya mace za ta zauna da sarakuwanta da yan uwan maza? Yau maudu'inmu na yau kenan. Don yau in kika duba muna samun matsala ƙwarai, zama da surukanni, zama da ƙannin miji, wasu ma har da yayannin miji. Shi sa malama, yau muna son mu shigar da wannan, mu ga abin da jama'a kuma za su taimaka muna. Malama, yaya mace za ki iya ki zauna da sarakuwanki da ƙannin miji, yan uwan miji kenan duka ya ƙunshi, saboda uwan tana da yan uwa, Ƙannin kuma suna da yan uwa. Shi sa yaya ita mace nan in ta shigo, ya za ta iya ta zauna? Wani irin zama za ta yi da su?
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهله وأصحابه ومن اتبع بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na farko, bayan mun gode ma Allah, muka yi sallama da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, muna kuma gode ma wanga gida mai albarka, muna gode ma Allah sa'ilin muna gode ma wanga gida mai albarka da wanda ya zamanto sanadiyan samun wanga gida mai albarka. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ma'aikatan kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Amin.
Yanda ake wayar da mutane don a samu zaman lafiya a cikin rayuwa. Ina ga rayuwan da muka yi tun farko, tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya halicci Annabi Adam namiji, ya bar sa cikin aljanna, sai aljanna bai yi masa dadi ba, saboda ba wani abin da ya kamata ya yi rayuwa da ita, shine mace. Shi sa sai aljanna ya yi masa bai ji dadi, kaman cikin duhu yake, saboda ba mace kusa da shi. Ka yi kwana kafin ya falka, sai Allah ya halicci Nana Hauwa a cikin jikin shi, saboda litaskunu ilaiha, domin ya samu nasuwa da jin dadi da zama a cikin rayuwansa. Shi sa daga wurin nan rayuwa ya soma, kamar rayuwa bai zama face dai namiji kadai bai yi rayuwa, mace kadai ba ta yi rayuwa. Shi aka sa aure tsakanin mata da miji, saboda asalin zamanmu, halittanmu, Allah ya halicce mu ne don mu gina kasa, kamar da Allah ya ce, "Inni ja'ilu fil ardi khalifa." Ya so ya halicci mutum ya zauna gida, ya zama mai wanga ya te, wanga ya zo, wanga ya zo. Kuma mu za mu gina duniyan nan, mu za mu tafi da duniyan nan yadda ya kamata. Allah ya doki duniyan nan ya sa hannun bani Adam. Sa'ilin nan ya doki duk abin da ke cikin duniya ya zama to abin hidiman bani Adam, tun daga sama, ruwan da ke sauko hidiman bani Adam, rana da wata, domin rana ya shiga, in wata ya fito ya tafi, ya zama to mu gane kaman gari ya waye, dare ya yi, mu doki mu kidaye da shi kwanuka. Mala'ikun da Allah ya halicce su, akwai waɗanda suke duban abincinmu, masu fidda rayukanmu, masu sauko da wa'ayi, akwai waɗanda ke rakiyarmu. Duka abin da dabbobi, ruwa, iska, mu ke amfani da shi. Shi yasa Allah na ce hadisul kudusi, ya ce, "Ya ibn Adam, ya ke dan Adam, khalaqtuka li nafsi, na halicce ka domin ni ka bautata mini, wa khalaqta kullu shay'in laka, na kuma halicce abin da ke cikin duniya domin kai. Ke ka bautata mini, iso abin da na halicce cikin duniya ya bautata maka. Shi yasa kaka shagala da abin da na halicce domin kai ka bar ni. Ma'ana kaka shagala da duniya ka bar ni Allah subhanahu wa ta'ala." Daga nan gane rayuwa ta soma saboda abin da Allah ya halitta. Shi yasa aure sunna ne tun kakanmu Annabi Adam da manzannai dukan da suka zo sun gwada mana kamar aure sunna ne. Amma yaya aure zai zama sunna? Me yasa Allah ya aje aure? Ya aje aure don mu zauna mata da miji mu ji dadi. Saboda in dai da bai yi dadi tsakanin zamanmu ba, wurin kwanciyarmu ya zama kwanciya abin jin dadi, da mun gudu ba mu haihuwa. Amma shi ya sanya kaman don mu gina duniya, mu yi yawa cikin duniyan nan, shi yasa zama da mata da miji nan, son da ke tsakanin mata da miji daban ne, kuma wurin kwanciyansu da sha'awan da Allah ya sa tsakanin su nan, shi ya bar kowane tamu suna nema su kusa da juna. Cikin kusa da juna ne shi Allah ya bi kai, shi ya sa haihuwa, shi duniya sai muna yawa. Wanga shine sunnan rayuwan duniya. Kuma ke mace da Allah ya halicce ki, ya yi namiji, ya halicci Annabi Adam farko, sai ya zo ya halicci Nana Hawa, sai ya zama to kamar ita take biyayya, ita take bin bayan Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Shi zama kamar sunnan rayuwa majority akan rayuwarmu. Namiji shi so da yawa ko ya an kai dai, shi kamar namiji dai ya dan girma mace, yana da wuya dai mace nan ana kan aure namiji, mace ta girmi mijinta, kamar Nana Khadija example. Wasu kuma zamanin ga ana kan yi, amma dai ba shi ne da yawa ba. Majority dai mace ke ne Karama tukuna namiji shi ya zamanto babba. Na biyu kuma, namijin nan shi zai ganki ya ce miki yana son ki. Ko ya kike son namiji, kina ga kaman ba easy ba ne ki ce ma namiji kaman kina son shi. Amma shi namiji na shi ne Allah ya share wannan kunya idon shi, ya ganki ya ce yana son ki, ki mishi kwalisa, ki mishi kwalisa, ki mishi kwalisa, ce ya lallashe ki da kuɗi da ababe da wasu kyauta-kyauta, har ki zo ki ba da haɗin kai kamar ke kuma nan kina son shi. Kuma ki da kadai kina son shi, farko wanda zai soma bayarwa, wanda zai soma ciyarwa, tun lokaci da ya ce yana son ki nan, ke ke bayarwa, shi ke bayarwa, shi ke ciyarwa, shi ke abubuwa, har ya zo lokacin da zai zo ya ce zai aure ki. Lokacin zai zo ya aure ki nan, sai ki sami kamar namijin nan yana ƙoƙari ya yi hidima yadda za ki zo gidan nan hankalinki ya kwanta. Inda yana nan ne gauro, daki shi ma ba wani tsari, amma albarkacin zuwanki yana so ya yi komi da komi cikin ɗakin shi nan, ya yi tsari. Da yana saya, gafarce mu, waje ne, yana shiga bayan gari na wanka, yana so ke za ki zo nan a yi wurin wankan ki cikin wurin girkin ki, a yi abin da baki samu gidan iyayenki ba, yana so ya provide miki, ya kawo kaya domin ki zo ki feel comfortable. Yasa Allah da kanshi inda yayi gidajen maza, bai danganta gidan na ya doki ya ba mazaje ba, sai ce min buyutihinna. Kowane mace ce, in dai batun gida ne, sai ya kwatanta mace min buyutihinna, gidajensu. Yasa ke kika je gidan nan, gidan nan ya zamanto gidanki kenan. Kin shigo ki rayu forever and ever. Shi yasa akwai aiki mai girma gabanki. Ba wai domin Allah bai miki komi ga abubuwa ki zo ki feel comfortable, watakila gidan mai ba ki da gado, tabarma kike kwana kai. Wani lokaci ma sai kanninki sun kwanta, mai zo ki samu wani wuri ki labe. Da watakila mai ki chamber hall take da shi, watakila mai ki single room ma take da shi. Shi Allah ya miki baiwa, shi kika samu wani bawan Allah sai ya zo ya ɗauke ki, ya gyara miki wuri domin ke ma ki zo ki bar gidan shi ya samu nasuwa. Gidan shi, khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Don miji nan ya samu kwanciyar hankali, ya samu nasuwa kusa da ke, domin yadda kike son iyayenki, haka nan shi kuma yake son iyayensa. Amma zuwanki ya yi miki wasu ababen da ma bai yi ma iyayensa ba. Ina da wuya dai, ban dai ce babu ma, kaga kaman mutum da zai yi aure, shi ce kamar bari in gyara wurin zaman ma'aifiya na tukun, ko in gyara wurin zaman iyayena, don watakila sun saura cikin chamber hall nan te su ya zo yake wani lokaci na iyaye na wani lokaci sai ya cika, sai ya yi tafasa tukun ya taba murfi.
Wai in ya cika ya taba murfi.
Ehe, su ba aulawiyati ba ne, su ba priority ba ne. So da yawa auren mazaje, su ba priority ba ne. Kin ga nan tana so tana hidima, wani lokaci ma shi bai da shi ma, tana tanya shi ya gyara daki domin ya kawo mata, amma ita abin da take gyara daki domin ya kawo mata ne, ita ba ta da shi. Kuma in shi yake da shi kuma zai yi, ba priority shi ba ne ya ce wai kamar iyaye na su yi wahala, school na, tafiya na, wa da wane ne, he, su yi talla suka duba ni, su yi zufa suka duba ni. Shi sa bari try yi musu nasu tukuna in zo in yi nawa in sa mata na. Su she ya yi tafasa tukun ya taba murfi. She ya gyara nashi, ya yi komi da komi, an gyara shi, komi ya nasu. Kawo ki kawai, doko ki sha zo a saka ki ciki. Watakila sai a bar iyayen nan. Ya yi wasu dakuna, wasu gidaje ma yi musu bedroom su da yawa ma suna nan su kada ba su da, ba ma masu kwana cikin daki. Amma ita mace nan bayan ta shigo nan ba ta allow a ce wai kamar wani umman shi ko da ita kadai ne ba ta da miji ta zo ta zauna.
To, kun ji abin da malama ta faɗi. Maganar da muke duka ciki kenan ta ɗauko tun farko. Yanzu za mu shiga cikin maganar da kyau. Wani ya ce kamar an tambaya ta je, eh, haka nan ne. Malama ta juya ne ta ɗauko tun farko. Yanzu za mu shiga cikin maudu'in da kanshi. Malama, me kike da shi da ke cikin
Eh, abin da nake da shi nake son faɗi. Ke mace da kika shigo cikin gida, ainihin gidan na Allah ya danganta ki gidanki ne.
Shi sa waɗanda suke killace da mai gidan nan da shi ya gina, aka ce ke gidanki nan, su duka za ki rika su ne kamar ke ke da su. An kawo ki kika zama master. Sa tun da kin zama master, hakkin gidan nan duka ya kamata ke ki aza. Saboda wai aljanna tahta aqdamu ummahat. Aka ce, ko da su ce hadisin nan da'ifi ne, amma dai wai aljanna karkashin kafafuwan iyaye yake. Kuma mace ke lokacin da kika yi aure, kika zo gidan mijinki, shi aka ce ke kuma aljannanki karkashin kafan mijinki. Ki yi biyayyan aure, ki samu aljanna. Shi kuma ya yi biyayyan iyayensa, aljanna.
shi ma ya samu
Inda soyayya, inda adalci, inda tunanin nisa. Kamar yadda aka kawo ni sabuwa, na zo na shiga cikin gida, ban aifu, ban da komai. Jiya kuma mamman ita kuma aka kawo ta, bata da komai, tukun ta samu diya, tukun yau diyan shi yayi aure. Shi yasa duk mu'amalan da kike son gobe ke ma sarkuwanki ta yi miki,
ya kamata ki yi da
ke ki yi wannan mu'amalan nan yanzu. Don Kama tadinu tudanu, wa kama tazra'u iyahu tahsud.
ki fara.
Abin da bashin da ka ci aka da ka biya, kuma abin da ka shuka shi kake cirewa. Inda kina son gobe sarkuwanki su tausaya miki, su ga girmanki, su ga darajar tsufanki, su shimfida miki shimfida mai kyau, su shimfida miki huska mai kyau, shi ke ki soma tun yanzu. Domin ita nan tana da haƙƙi ɗanta Ya yi mata.
ya yi mata.
In shi ma in ya shagala da ke domin sonki da yake sonki, domin Larabawa na ka habaici, hubbuka shay'un yu'ma wa yusam. In kana son abu, yana bar ka zama makafo, ka zama kurma, ba ka ji, ba ka gani. Shi yasa kana ga wani namiji na kan fada da uwansa don matansa. Amma in ke mace kina da hankali, kina da zurfin tunani, ba ki taba dokan complain uwan nan Ki ba mijinki.
ki ba miji.
Saboda the moment ya yi ma umman nan wani abin da ran nan, umman ran nan ya bata, don ma ridahullahu illa bi rida'il walidain. Yardan Allah bai tabbata kan mutum face yardan iyaye ya tabbata a bisa kan shi. Yasa in dai kullum ke kina ke complain, sai har ya zo ya yi hushi da iyayen shi, saboda ya fito gari ya zo ya buga kofa ya shiga. In ko da manga bai leka wurin uwan shi saboda ke complain da kika bayar.
Kuma she ke yana miki daɗi.
She ke ma yana miki daɗi kamar yana yi da uwansa.
Haka.
Domin ke, to kukanki.
To, in ji malama, wai domin ke kukanki. Kin mance yau gare ta, gobe kuma gare ki. Shi sa mata, ku bar mu gyara ayyukanmu. Yanda da mu yi mu samu zaman lafiya da iyayenmu, sarakunninmu iyayenmu ne, ba wasu ba ne, iyayenmu ne. Duk wanda da ki zauna da sarakuwanki ku kare lafiya, wallahi ba ki cewa ya zaki. Dan da ki yi mata zaman uwa yanda kike zama da uwarki. Kuma kin mance kamar za ki zo ki haihu fa. In kika haifu, malama, yanzu na ta ja aya ta fassara, ke kuma za ki ga wannan. Shi sa malama, she ita matan nan ya ya kamata ta yi da?
Abin da ya kamata ki yi, doki miji sarkuwanki uwanki. In dai kina son mijinki, so uwan shi. Wani lokaci ma ya aje ta nisa ma, saboda don ki samu hutu. In dai watakila zuwan mana bai miki problem, watakila inda take ma ita kadai ne, ba ta da mai dubanta, ke ki bashi shawara, ba ka kawo umma kusa mu duba umma. Ba laifi ba ne. Alkhairi ne. In ka yi alkhairi, Allah ya saka maka. Da safe ki gaishe ta, ki duba lafiyanta, ki yi ma sarkuwanki wanki, ba gazawa ba ne.
Albarka.
Albarka ne. Ki dafa abinci ki je ki bata.
Mai daɗi.
Mai daɗi irin wanda kuke ci. Ba kasawa ba ne. Idan tana ciwo, ki duba lafiyanta, ba kasawa ba ne. Don alkhairi da kika ga kamar kin yi ma uwanki, hankalinta ya kwanta. In dai kin yi auren kina son mijinki, sai ki ma uwan shi haka nan. Saboda itan da ta yi wahalan nan, Yau riban da ke kike ci cikin wahalanta nan, ita bata ci ba.
Ikon Allah.
Ita bata ci ba. Daki da kike kwana, gadon da kike kwana kai nan, ita bata kwanta kai ba. Kudin cefanen da ake baki, Ita bata samu ba.
ita bata samu.
Kudin da zai je biya kudin fees 'ya'yanki, la'alla ita ba taba bata ba. Front da za a aje ki cikin lori ana kewaye da ke nan, Ita bata samu ba.
ita bata samu.
Yasa ya kamata ki tausaya mata, ki gane kamar kina cin alfarmanta. In shi wani lokacin mazan ba su ganewa. Yasa ka ce ke ne mai gida, ke mace nan ke ne mai gida. Namiji na shi wani lokaci shi in hankalin shi ya riga ya buga bai gani. Wallahi. Amma ke za ki jawo hankalin shi, ki bari ya sada da zumuncin shi, ya ba uwan shi. In akwai kannin shi waɗanda suke wahala,
ya taimaka musu.
Ya taimaka musu. Iyayenninsa ne, ya taimaka musu. In abin gida ne za a yi yana jan baya, Sa shi gaba.
ki sa shi gaba. Malama, kafin ki zo cikin maganan nan, ina so miki wanta, kin yi wani tambaya kamar in uwan nan in ta zo, wurin nan nake so. Kin ga yawanci ba su kula da iyayen mijinsu. Amma ita uwarta ta zo, dubanta daban ne.
Ai, don ita take.
Haka ita kuma, in ƙanninta kuma suka zo, Daban ne.
daban ne. Eh, haka ne.
In ƙannin shi suka zo, Lokacin da dokin shinkafa ne mai sha je ana ɓoɓɓoyewa.
daban ne. Haka ne.
Amma in ita yan uwayenta suka zo, ba haka nan. Malama, me da ka baki ce?
Duka na ina cikin jahilci da rashin sani, da rashin gane dokokin Allah, da rashin tsoron Allah. Ayan Qur'ani, "Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara." Sai za ka ce kamar ayan nan ina na suratul Zilzala kamar rabin Alkur'ani ne. Saboda "Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." In dai kika zo aure, domin aure ibada ne. Kuma kika zo aure, baki aure mijinki nan kadai ba. Domin yin zumunci wajibi ne, kamar da Allah ke ce, shine sunan shi Ar-Rahman. Ya doki ma'aifa ya kira shi Ar-Rahim. Shi ce wanda ya sada rahim, zumunci, ya sada da shi. Wanda kuma ya yanke zumunci, ya yanke da shi.
Kun ji malama, wai wanda yanke zumunci,
Allah ya yanke da shi.
Allah da kanshi zai yanke wannan zumunci. Kin zauna ko ka zauna, wannan zumunci ya yanke.
Maza da yawa sun yanke zumunci da yayanninsu da wasu kanninsu ba don komai ba saboda matattakinsu. Kanuwa ma ka ta ce mini kaza, da ta gani ta yi mini kaza, shi kamar shi yayi fushi, yayi fada da iyayen shi, yayi fada da kannin shi, ba don komai ba saboda mata. Amma kina da right ke kuma, ke ma bai kamata su cuce ki ba, bai kamata su ci hakkinki ba, bai kamata su taka hakkinki ba, domin ke kuma diyan wani ne aka kawo ki.
Kawo ki. Dan su ma nasu ya je wani wuri.
Don su kuma nasu ya je wani. Abin nan ina haka, ina haka. Su kuma ke kuma na ya kamata tun su ke, amma ke da kin ka shigo cikin su, ke ya kamata ki soma. Ke da ke kin zo ne, ke kada kika shigo cikin su. Suke zo na zaman su aka kika shigo cikin su.
Yawan su nan ke kika
Yasa ke ya kamata ke ki soma. Kowa gidan shi, umman shi, welcome shi kenan. Ni ko baki so ne kika soma nan na son ki. Kika zo aure, ko ba ki so mijinki, so umman mijinki, mijinki ya so ki. Ko mijin nan bai son ki. Kika bi umman nan da ladabi. Umman nan ta ce miki kamar tana zo, wani shiri da wani tattalin zaki kafin ki tarbe ta gidan nan, ta ga kamar lalle ta samu sarkuwan da hankalinta ke kwance. Amma ba ta zo ki shiga daki ki kulle.
Ki bar ta cikin hall.
Ki bar ta cikin hall. Umman ka ta zo.
Ba ruwa ba komai.
Ko ka ana ya bata ruwa ma ba ruwan.
Ana.
Shashi umman ka ta zo.
Amma ita ba ummanta ba.
Ita ba ummanta ba.
Wurin magana yake.
Wurin nan wannan word na ya riga ya fada cikin kunnun uwan nan, wani abu ya soma, kiyayya ya soma tasowa cikin zaman gida kenan. Amma ya zo ya iske kin aje mamman shi ruwa, kin aje mata abinci, kin zauna kina fira da shi, "Umma she ya jikinki, umma she yaya manyanci, ma yaya gida, na ma ce na son gaishe ki, amma harkoki gashi na ke kin biyo mu, wallahi insha Allah." Na wasu dai
Ko da baki te ba ma kin mata kalami.
Fira, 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 fira mai kyau.
Ki zama da ita zama mai kyau, ki gwada mata kamar kina haba-haba da ita, ki gwada mata kamar kina son ta. In diyanta ma bai yi mata abin da ya kamata ma, ke ki tilasta diyan nan ya yi mata abin da ya kamata.
Malama, in ke kina da shi ma, shi bai bayar.
Kin bayar, kin dafa. Ran da kuma da ki tashi zuwa gidanta nan, sai ki sai wasu kayan marmari,
wani marmari, abin da ki san tana so,
ko wasu fruit, wasu abubuwa, sai ki kai mata. Kika te kuma ba za ki je ki zauna ki cross kafanki ba.
Wani gyare-gyare.
Wani gyare-gyare, wani share-share. Dole dole zuciya, innal qulub, wai zuciya jubbila man ahsana ilaiha. Zuciya duka Allah ya tilasta zuciya ta so wanda ya kyautata mata. Ko ba ki son mutum, she mutum na kyautata maka, yana kyautata maka, ko yaya ka yi, ka so shi. Yasa in kika zo kina yi mata haka, ita ma ta zo tana yi miki faɗa. Akwai wasu iyaye sukan dunkule kuɗi su ba sarkwanninsu.
Akwai su da yawa.
Akwai su. Sukan dunkule kuɗi su ba sarkwanninsu. Sukan taimaka ma sarkwanninsu according to yadda sarkwannin nan sun ka handling su. Shi kamar shi gida yayi daɗi. In dai na zo na iske ni kanuwan miji ne ko na zo na iske ke da umma na kuna fira, shi ce, "Eh, wance da umma dai ba mai shiga tsakanin su."
Ko an shiga ma an fita.
Ko an shiga an fita. To ke kin zama sarauniyan gida, gidan nan ya zama gidanki na gaskiya, kamar da Allah ya kwatanta ki kamar gidan nan buyutihinna, har even saki ma an ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina fahisha. Yasa kowane lokacin Allah ya yi batun gida cikin Kur'ani duka, sai ya danganta gidan nan ma ke. Shi yasa kannin mijin nan, yayannin mijin nan, umman miji, baban miji, ko ma baban shi ma ya rasu ma, ko mamma ta yi aure wani namiji daban ma, ya kamata Surukinki ne, ya kamata su dukan nan ki san darajansu, ki kyautata musu.
surukinki ne.
In ji Allah, wai wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ka kyautata, wai Allah yana son masu kyautatawa. Kuma kyautatawan nan ka soma da wanda ke kusa da kai. Domin dokan Allah subhanahu wa ta'ala, in dai kina kika yi aure kika shigo gidan miji, in ko za ki gidan iyayenki ma, miji bai ba dama ba ki te gidan iyayenki. Lokacin nan hakkinki, ƙarfin gidan mijinki na da ƙarfi, ya fi na ƙarfin gidan iyayenki. Shi yasa wani alherin da za ki yi ma gidan iyayenki, gidan mijinki yana da ƙarfi, na da lada ma wani lokaci ya fi wanda za ki yi cikin gidan iyayenki.
To, kun ji abin da malama ta faɗi. Mata, mu ta kyautata zato, mu ta yin alheri. Uwan miji fa, mu dai mun dace, mun ci amfanin iyaye maza.
Allahu akbar.
Farko in ka je, sai kana duban ba son ka ne, malama.
Haka ne.
Dan in ka duba renon da aka maka gida da renon gidan mijin nan, akwai difference. Ko dai, malama?
Haka ne.
Shi yasa in dai kin yi wani abu, sarakuwanki ta ce, "Hey, bari." Ita ta gani ne, ba ta son ke kuma ki ki fada cikin wannan abu.
ga fada
Amma lokacin, malama, kai na ana duban kamar ya ni gida ga yanda nike yi, dan zo nan ga sake min lamari.
hayaki,
Ni dai na san kamar, malama, in kika biye da sarakunninki, za ki ci amfanin shi. Ko dai, malama?
Babu shakka a cikin shi. Ba amfanin nan ma, Allah da kanshi ne zai blessing ki.
Har da yaran
Har da yaran da daki haifa, Allah ya blessing ki. Domin kowane lokaci in ka sa murna a cikin zuciyan wani, haka nan ne kuma Allah zai sa murna a cikin zuciyan ke kuma. Haka nan kuma ka sa bacin rai a cikin zuciyan wani, haka nan ne Allah zai sa bacin rai a cikin zuciya. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya aje mana dokoki da yawa da yawa a cikin zaman aure. Saboda Allah ya san kaman wurin nan ne ake building foundation rayuwa.
Shi sa wurin nan na da
Wurin nan yana da ƙarfi. Saboda idan wurin nan ya bata, in ni na bata nawa, wata kuma ta bata nata, wata kuma ta bata nata, unguwa, society, unguwa ya bata, unguwa na batawa, society na batawa. Shi yasa unguwan auren nan akwai wasu dokoki. Shi yasa shi ya yi mu namiji yana da cikakken hankali.
Ya fi mace.
Ya fi mace. Saboda ke ki haƙuri ki zauna gidan aure. Akwai wasu abubuwan da in shi namiji ne bai doka, Amma ke na mace kin doki.
Shi sa auren na son ka build foundation mai
Shi sa shi ya yi ki ke ki ta ke da yake ke za ki build the foundation nan. Shi sa shi ya yi ki kina da ki kuko, sai ta ce yaya dai, sai ki kuka, shi ki ce yaya zan yi.
Sai ki komo baya.
Sai ki komo bayan ki. Ke ki ne yau ya shigo, na yi mishi, na gaya mishi, na ce mishi, na ce mishi, na ce mishi.
Amma da ya shigo
ba ke ki faɗi.
Duka Allah kenan.
Allah ya yi ki haka nan. Wani namiji ya duba matar shi, ta yi mishi kyau, ta yi mishi matukan kyau. Da ya duba ta, shi zai kama kunninta, shi ce, "Ko fitinannu ne, Allah ya yi ku kyakkyawai, kuna fitina mu maza. Kina da kyau, amma dai Allah ya yi ki rageggen hankali." Shi ta ce mishi, ta ta ce mishi kamar hikiman Allah ne ya yi ni haka.
Haka nan.
Domin da inda da rageggen hankalin nan don mu so ku da wawancin ku. In ba don rageggen hankali na ba, Ba mu son ku.
da ba mu so.
Don ka ga wani namiji na ko asawakin kirki ma bai ci, matan shi shi.
tana son
Ya gyara kanshi ma, ya press kayan shi ma, wata mace tana so ta goga kayan shi, ta bari ya fita presentable.
A gan shi.
Amma shi ba ruwan shi.
Oho.
Aka yi shi sa Allah ya yi mu. Amma shi ma ke me daki sa, shi ba ruwan shi. Amma ke kina lura me dai sa, wani abu dai sa. Amma ke ba ki ce kamar domin bai duban me ni dan sa na ba.
Ke kan ƙyale shi.
Ke Allah ya yi ki ne domin ki ta yin wannan saboda gidan nan ya sa. Yasa an aka zo aka samu mace da ta zama kamar namiji, ke kamar auren nan bai last. Sai ga aure ya yi last, ya kwanta shiru, to mace nan ne ta kwanta shiru.
Aka taka ta.
Ana taka ta. Amma
Malama, na ga kamar kwanciyanta nan tana hangen wani abu kenan.
Tana duba nisa don ba ta son a ce kaman auren nan ya bata. Kuma aka nan Allah ya halicce mu.
Inda za ki duka.
Aka Allah ya yi muna kaman bai son auren nan ya bata. Shi ya wani shi sarki, shi ya wani shi yana kasa. Yasa ya tuyi mu mata komin mu taushi, komin mu sauƙi, a auro mu, a kawo mu. Yasa mu sau da yawa awa man yashi fil wa fi khitamin gair fil khisam gair mubin. Mu kowane lokaci abin da muke so mu yi ado, mu yi kyau, mu sassa kayan zinariya. Mu abin da mu muke so kenan. Mu rayuwar mu duka ado muke so.
Mu yi kyau.
Mu yi kyau, haka nan mu muke so mu zama. Amma ya zo wuri fada, namiji ko ya fi ki gaskiya, Aka za ka zauna shi da ke, ya buɗe bakin ki, baki da gaskiya, to ya yi magana ya fi ki.
ba baki.
Sai dai maza ɗaya ɗaya.
To, in ji malama, wai sai dai maza ɗaya ɗaya.
Ba su iya magana.
Ba su iya magana ba.
Amma mafi yawansu.
Amma malama, wannan ba su maganan nan kuma ran da su yi.
Yasa mafi yawan su nan Ko ke kike da Gaskiya, ya fi ki gaskiya.
Ba su magana. gaskiya.
Muna zo ne ya je ya auro mace ya kawo ki fushi, ki fushi, ki fushi, amma ki zo ki yi hankuri, ki yi biyayya, aka Allah ya yi ki.
Kuma ki samu lada.
Kuma ki samu lada cikin zaman ki.
Masha Allah.
Yasa mu nan an yi mu kamar mu za mu duba gida, mu za mu bar gida yayi kyau, yaso yaran su samu nasuwa da kwanciyar hankali. Abin da za mu samu cikin gidan nan, mu zauna mu duba yaran nan. Yasa shi aka sa muna da tausayi, muna son yaranmu, aka nan kuma muke son mazajenmu, wadudan waludan, muna aifo kuma muna da soyayya mai iyali. Ya yi wuce barki da yaranki, shi ya je ya aure ma ya sauro ya tara wurin wani mata, amma ke ko bai zo gidanki wata ce ya dan yi saboda yara.
Malama, ina so mu koma kan batun sarakunin nan. Kamar in dai kina bakanta da sarakuwa rai, kina bata mata rai, she ke kuma kina kin haifu, kina da yara, har da namiji, yaran maza. She gobe me kike duban za a yi miki, malama?
Adashi kike sawa, kika sa adashi kuma ko ya kai kin kwashi.
Kin Kwashi.
Sa in dai kina da sarkuwa, kina so ki mallaka gida duka, ki mallaka miji, she ke familinki, in ki ta zo gidan nan kina haba haba, Suna wadata, kanninki suka zo gidan nan sun wadata.
Suna wadata.
Ina in yana kwana ma, in da su wuce ma, "Alhaji wai da su, Alhaji sun shiri za su te," domin a zo a sallame su.
saboda abin da da Su.
"Alhaji ma da ta wuce, Alhaji ma da ta wuce," don a sallame su. Kin gani? Amma in watakila in shi wasu gida ba ban ce ban ce duka.
Ba duka.
In shi umman shi ta zo, in shi kanuwan shi ta zo, In shi yayan shi ta zo, she ki sha kunu, she ki damu, she gidan nan ya mase ki, kina Allah Allah a ce miki, a ce kaman sun bar gidan. So dai she ga kaman kin ga kaman kowane time ma sarkwanni ke tashi ma su je gidan ɗansu ba. Wasu iyaye saboda walakanci, sai dai su call yaransu su zo gida inda suke, ma ba ta tashi cikin farin cikinta ta ce za ni gidan ɗana in je in zauna da Sarkwana, ko kuwa in je in kwana wurin su kwana 2, in ga jikokina, in gan su ma in ji daɗi.
sarakuwa. Yanda uwan nan da ta yi gobe sarakuwan ma.
Balle gidan da akwai wadata. So dai matsalan mu dai, in dai namiji ya riga ya aure na da wadata, to ana rush.
Ita tana son ta samu ta
kai gida. Tana so ta karbi ita kadai. Ya zama kamar ita nawa da ki ci, na da ki da shi. Kwana nawa za ki zauna cikin duniya? Wasu kuma sai su ƙetare iyaka, ya su shiga bokaye bokaye, su daure hankali mijin nan, bai kallon kowa in ba ita ba, sai yaranta. To, adashi kike sawa, wallahi kiya ki ci. Akwai wannan nan, wa imma nuriyannaka, imma mu gwada maka ba'dal lazi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina yurja'un. In aka ce ma Annabi, imma mu gwada maka abin da kafurai suke maka, mu gwada maka sakayyansu a nan duniya, ko kuwa idan mun kashe ka ka wuce, baka gani sakayyan da za a yi musu ba, ku duka kun komo wurin na saka muku. It means ba kowane lokaci ba kowane lokaci za ka yi ka ga kamar cewa kamar karshe dai nan duniya ka ga sakayya ba.
komi da ka yi duka
Wani lokaci ka ji daɗi nan wo, ka succeed, ka mallaka, ka doki komi da ke da yara, ka ji daɗi to the end. Umman nan ma ta mutu, bata ma gani sakayyan abin da takaicin da ta ci ba. Amma karshe dai da ke da umman nan da mijin nan da kowa mun koma wurin Allah. Yasa idan muna tunani makoman mu wurin Allah, shi yasa Allah na ce kamar wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Saboda me? Summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Yace mu duka mu ji tsoro ranar da za mu koma wurin Allah. Saboda ranar nan ne Allah zai saka mu kowa da abin da ya aikata, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala bai zalunci. To idan in ke musulma ne, in kin san da zaman wadanga ababe, kin san kamar karshe kin mutu, kar ki shayar da diyan wani guba
da bai ganin ko
domin ya manta da uwansa.
Suna da wani tsare wai manta uwa.
Kar ki shayar da diyan wani guba domin ya manta da uwan shi. Manta uwa. Ya manta da uwa, amma Allah bai manta da ita ba. Kuma hakinta Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi. Ji Allah wai, wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamah wa la yuzlamu rabbuka ahadan wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ran tashi alkiyama a aje ma'auni na adalci. Sai a kawo komai da muka aikata na a dibiya kan ma'auni. Ko da abin da kika aikata, ko da kwatankwacin kwayar zarra ne, in ji Allah wai ataina biha, za mu kawo shi. Wai ya isa musu Allah masu hisabi. Shi yasa ki ci ki sha, amma ki make sure kamar abin da ki ci halalin ki ne. Ki rayu ki ji daɗi, amma ki ji kamar ki make sure kamar abin da kike yi na halali ne kan hanyar da abin da Allah ke so. Amma dai in baki iya kin ji abin da Allah ke so, wallahi kika ci kika sha duka kina cin wuta. Ko wani abinci kana cin shi wuta ne. Wuta ne maka a nan duniya, wuta ne maka a can lahira.
Malama, ina so in komo cikin maganan nan kafin dai mu shiga cikin wani maudu'i. Kamar yadda suke cewa manta uwa, ya manta da uwar shi, shi yana ji da ita. In kiyama ya yi, shin nan yana da sakamakon da Allah da ya mai? Dan ba cikin shi yake.
hankalin Allah bai rika mutum da, wala Allah bai rika mutum bai kama mutum da laifin da ba naka ba ne. Amma so da yawa kuma Allah ya mana komai da rigakafi. So da yawa nikan wa'azi, nika ce mutane suna da sake da rayuwansu. Ko mace ka aure, ka kai sake da rayuwanka, don baka san inda sharri zai fito maka ba. Allah ya baka rigakafi da za ka protect kanka da shi. Shi yasa idan Allah ya baka rigakafi ba kai ya ka protect kanka da shi, har wani ya doki sharrin shi ya zo ya shige ka ba, ka ya ka aza laifi.
Kai kuma kana da laifi.
Kana da laifi.
Tunda Allah ya gwada
baka. Kamar rigakafi na ce kamar kana da daki, sai ka aje kudi cikin dakin ka, kudin da Allah ya baka ka yi abin alkhairi, sai kana da shi.
She daki ne ya kamata ka kulle, ka cire shafi.
She baka kulle ba.
She ka kulle ka bar shi haka, zaka sata, laifin wani ne?
Laifin kai da baka kulle kofan nan.
Laifin ka ne. Mu duka jikinmu kamar ƙofa ne da ya kamata mu kulle. Yasa Allah ya ba mu askarai safiya, askarai marance, da ka shiga ka yi zikiri, ka zauna ka yi zikiri, da ka ci abinci ma ka yi zikiri, ka kare ka ce alhamdulillah, da ka ce ka ci, in ka ci ka so mace ka ce bismillah, da ka shiga daki ka yi sallama da abubuwa. Waɗannan askarai nan yana protecting ka. Ko da ma matanka ta kawo maka wani sharri ko ka bai taba ka, Allah ma ya tona asiri.
Tun da shi ya gwada kuma kai.
Ɗaya. Number two, ya kamata ka san wani mata dan aure, wani mata dan aure, ya addinin ta yake, ya ibadan ta yake. Yasa malum suka ce Annabi ya ce ka mu zabi mai addini ko mai kyau ko mai asali. Yasa in ka samu mace mai kyau, mace mai addini, ba bai gwada kamar kana nan mace mai addini baka bidan mai kyau ba. Kai ka samu mace mai addini, number one kenan. In tana da kyau ka bata zero, ta samu 10. In tana da kuɗi ka bata sabon zero, ta samu 100. Idan tana da asali ka bata sabon zero, ta samu 1000. Amma ran da addini ya fita, ya saura zero zero zero.
Tankan ɗayan nan ya fita ciki duka.
Ya fita Ba amfani. Yasa ya kamata ko yaya an kai ka bi mace a mai addini, number one. In ba ta da addini, responsibility ka ne ka teaching ta addini.
Ka bari ta san
Ka bari ta san Allah, domin ta san Allah benefitin ka ne.
Kuma ya tare ka.
Eh, shi nake faɗi nan. In ta san Allah, ta samu imani, ta samu tsoron Allah, riban ke da yaranka da gidanka duka baki ɗaya.
To, in ji malama, wai kai da yaranka, mu duka muna ciki wo.
Yasa idan bata san, in ka kawo ta, bata san ibada ba, bata san Allah ba, ba ta da tsoron Allah, sallanta wani kuɗi wani bashi, tana ya kwana tashi bata yi sallah ba, ka sani.
Kuma baka ce komi.
Baka ce komi. Ta fita ta je inda take zuwa, ta ka sani. Tana da abubuwa da kana gani irin yanayin abuyoyinta, kana zaune ka zama dayyus, kana zaune hankali ka kwanci. To komai ta kawo ta sa maka har ya ci ka, har ka manta da ummanka, har ka walakantar da ummanka. Allah bai ce ka aure mai addini ba?
Ya ce ka aure.
To me yasa baka aure mai addini ba?
Tankan son ranka.
Shi ka bi son ranka, shi ya biya ka a nan duniya.
To jama'a, akwai magana.
Shi yasa ya kamata kai namiji, kai da ka zama ba za ka ce maka ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amaru yaf'aluna ma yu'marun. Kai ka protect kanka da iyalinka ga barin shiga wuta. In kana da mata ma ta shiga boka ma, baka protecting ta ba. Ya kamata kai ka san shiganta, ka san fitanta. Amma sau da yawa wasu maza, ba dukan maza ba,
ba su da kula.
Ba su da kula saboda son araha, saboda za a dafa bashi shi ya wanke ci.
Shi sa ko tana wani amma shi
ba ruwan shi, ina ta shiga ina ta fita ba ruwan shi.
Ya dace haka na, malama?
Bai dace ba, ba addini ba ne.
To malama, bari mu je mu zo. Malama, wa ba addini ba ne, ke da kanki ko kai da kanka ka san ba addini ba ne.
Addini ba ne.
Kana zaune, mata na yin abu, ba ka gwada mata, ko miji na abu, ba ka gwada mai. Bai dace ba ai.
Ai da aka ce wai kamar la yuflihul qawm iza amarahum imra'a, aw kama kala Rasulullah sallam, wa mutane ba su da sira inda mace ta zama leader su. Kaki da kamar mace ta zama president shine ba mu sira. Lokacin da ka zama mai rauni, mace ta zama to sarauniya cikin gidanka da kai baka da say.
To jama'a, kun ji abin da malama ta faɗi. In Allah ya yarda, in ka buɗe TV ka, kana tare da mu ne akan zamantakewan aurayyanmu akan Gaskiya Plus. Ni ne naku Hajiya Lami Babyface. Muna gabatar muku da batun aure. Aure, lamarin aure ba easy ba ne, in ji yaranmu na ne, ba easy ba ne, bai da sauƙi, komi na ciki. Shi sa muka gama muka yi shi zamantakewan aure. Za mu hutu, muka dawo kun ji sauran bayani.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya Min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
Ita Gaskiya da bata zo ba, da mu je mu noma inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su kwarai kwarai kwarai, ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fiton ga ba ku sunan ba. Gaskiya ta linka Arewa, ta rinka tauraruwa, ta rinka kowa, ita ce Gaskiya. Shi yasa ka kuma ai shakkan yadda Gaskiya take.
Gaskiya TV, Gaskiya, Gaskiya TV, TV ne. Ko ni da kaina wuri nake Don shi kowa ya yarda da Gaskiya TV, ya duba tsakanin shi da Allah, ya ji magana Annabi Muhammadu manzo
duba. Allahu Akbar. sallallahu alaihi wasallam.
Ya ji shi wurin.
Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
To jama'a, barkanmu da dawowa. In yanzu kika kunna akwatin gidan TV ki, muna kan Gaskiya Plus akan zamantakewan aurayyanmu. Yau maudu'inmu ya kama akan cewa mace ya za ki yi a so ki, ki so yan uwa miji da uwan miji. Yau maudu'in da muka dauko kenan. Yau muna tare da Malama Aida, tana muna fashin baki yadda da mu yi mu fahimci menene aure. Tun farko ta ɗauko muna tun ƙasa har ta zo muna shi nan. Malama, shi da za mu hutu kina kan wani maudu'i.
Kaman mace ta zamanto shugaba.
kaman yadda Shugaba.
Idan namiji ya yarda da responsibility shi, shi ya kamata ya gyara gida, ya kawo kudin abinci, ya komi da komi. Shi ke ba matan nan, yake komi da komi cikin gida. Wannan hakkin shi ne da ya kamata da Musulunci ya ajiye mishi kamar ya yi. Amma lokacin da ya zo ya zauna, ya sake komi ya ba mace, kamar mace ta za ta yi komai a cikin gida, to lokacin da ta hau bisan shi kenan, abin da ta ga dama shi za ta yi. Na biyu, ya yiwu kuma kana ciyarwa, kai ke da gida kana bayarwa, amma ke da kanka baka lura menene addini ya ajiye, ya kamata ka duba mace, ya kamata ka rika mace, ina limit tsakanin kai da matanka, wani kashedi kai ma matanka akan Uwarka.
uwarka.
Wani kashedi kai ma, na aure ki ne, ina son ki kuma ban cin hakkinki, amma ki san kaman aljanna na karkashin kafan mana, in kina son in so ki matukan soyayya, ki girmama mahaifiyata.
Ki bari. Akwai wasu mama su ko wasu maza ma ko mata suke da shi uwar gidajensu ma, in za su je su auro matan nan su kara, sai su ta matan nan kashedi akan uwar gidajensu: "Kar ki zo ki rena matata, domin ba wai ban son ta yasa na aure ki ba, ina son ki sai sa na aure ki, amma ina son ta sai sa na aure ta, amma Allah ya kaddara kaman aure ki sai sa nake auren ki. Kika zo kika dami mini uwar gida ne da ke aure, ba za mu ji daɗi ba." Wasu maza suna faɗi ma matattakin su haka nan. So dai wani wa aka faɗi game da iyaye, kamar kika zo, mama ina son ta sosai don mama ta yi wahala bisa kanmu, ubana ina son shi sosai don ya yi wahala a bisa kaina, kuma yayannuna da kannina, family na, watakila ni ne Allah ya buɗe ma da kwaɗayin su duka yake kaina, amma dai duban su da ba da hakinsu bai hana in baki hakinsu, amma ban so ki shishigi tsakanin ni da family na.
shishigi Maza ashe ɗaya da ke iya yi.
Shi nake faɗi, nake ce maza nawa Ke iya yin wannan don su protect hakkin iyayensu, su kulle wannan ƙofa, don't go there.
ke iya yin wannan? Dan in ta zo ta san inda take,
ta san limitinta
tsakanin shi da ɗayan uwayen shi.
Da uwa da uba. Iyaye da yawa sun koma lahira da bakin ciki saboda matattakin 'ya'yansu.
haka
Sannan na kiran mace, mata da muka yi imani da Allah da manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da muka yi daga mu yi sallah biyar mu yi azumi, mu je hajji, ba zuwa hajjin mu ba.
a lokaci,
Wallahi akwai wata girman da take zaune da aurenta da girman da take ba hakkin iyaye mijinta da na iyayenta, ko bata tai haji ba, wurin Allah ita mai daraja ne. Akwai suna nan suna zuwa haji, hakori suke sa su je su komowa, amma dai wurin Allah su ba kowa ba ne, saboda a dirty working da ya kamata su yi kasan nan ba su yi. Isa ina kiran ni da kaina, ko da yake ni sarkuwa na ta rasu, amma ina kiran kowa. Ya saboda ta ce kamar ta ce na kusa tafiya, amma kake ni kake bar tafiye tafiyan ki, don ina son mutu hannunki. Ina son mutu ki mini wanka, ki mini likafani a bisa ni, kuma an yi haka.
Haka nan har ta
zaman girma da arziki. Amma ba wai ba fada ba o.
A wannan ne.
Ba wai mai shi nan bai taka ka ba o. Ba wai mai shi nan bai damun rayuwanka ba o. Ba wai mai shi nan bai gani kamar ka zo ka capture diyan shi ba o, yana gani. Amma ka prove wrong da abin da ke cikin kan shi nan, ka prove mai shi kamar a tunanin shi nan ba haka ba ne. Shi kuma shi ku yi zaman daɗi, zaman girma da arziki. Mai shi mutu kana kewan shi.
Allah.
Shi kuma yana kaunanka tukuna ya rasu. Babu shakka Allah ya sa ma yaranki albarka. Allah wurin Allah, Allah ya zana miki lada mai girma. Ke ki tai lahira ma watakila ba sallolinki zai kai ki aljanna ba. Alkhairi da kika sa cikin zuciyan wani, dai wani ya diba ruwa ya ba kare, Ya shiga aljanna.
ya shiga aljanna. To ke fa?
Wani ya diba ruwa.
Kika ba sarakuwanki, shi dai an buɗe miki.
An buɗe miki gidan aljanna. Ma ba mu sani ba ne. Muna gani kamar kato-katon nan Shi ne.
shi ne.
A ce na tai haji sau 10, shi ne, ba shi ba ne. Ki duba gidanki, ki duba mijinki, ki girmama mijinki. Domin yana cikin girman miji ne ka ba uwan shi girma.
In dai baka girmama mijinka,
ka rena, in baka san darajar mijinka ba, ka rena Uwan mijinki.
uwan miji.
Mu muka yi mu yi fira game da mu, watakila mu yi maganan banza game da iyayen mazanmu. Amma ran da shi ya tara yau magana kira sunan manki, mana kake ce ma haka nan, mana ka rena mana.
Tankan kin san zafin naki kenan. Malama, ki wani magana kan batun sarakuwa. Kamar kan da na ce, kowa ya je aure dai ya yi yaranta.
Haka ne.
Amma in ka gane mistake ka, Ka gyara.
ka gyara.
Mu sarakuwanmu tana da zafi.
Haka ne.
Daga baya da zama ya zama ya kai inda ya kai, kake ganin kamar an dibiya ka kan pipeline daidai.
Haka ne.
Shi yasa ya bar wannan zama ni nike yi da kowa nike zaune da shi, haka nike zama da shi. Ina ce ni wurin sarakuwa na na koyo.
Haka ne.
Dan ni ban zauna hannun mana Mahaifiya na, kanuwan autansu na zauna hannunta.
Mamanki ba.
Amma sarakuwa na, malama, kamar kana ka ce akwai zafi ana yi haka nan ne.
Haka ne.
Ni cikin gidanmu ɗaya ɗaya ne ba koma da ni ba, aka ce wai gaba yi kyau.
Haka ne.
Shi kana duba yaushe.
Yaushe.
Kana cikin kuriciya, kana ganin yaushe.
Haka ne. Haka ne.
Amma mace in kika yi hankuri, shi muke ganin ga.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Malama, me kike da shi da ki jaddada ka sannan mu je magana?
Ni dai har wa yau dai shin ce hakuri. Hakuri. An ya sa miki zafi, an ya sa miki ido, an ya yi kokuwa da ke ma a cikin gidan aure. Watakila misunderstanding su suke gani tare da ke, ya yi ke kokari kike yin kokari.
Standing.
Wani lokaci ma ke ke support mijin ma, amma su ba su sani ba.
Mijin nan.
Sai kamar kudin mijin nan duka Hannunki yake.
Ko bi hannunki yake.
Bar su da zaton su. Amma ke abin da ya kamata ke ki yi, Ki yi ba don kowa ba, saboda Allah.
Ki yi.
Abin da kin dai ba don Allah kike yi ba, ba da ki ci riban shi ba. Amma kika yi saboda Allah, za ki ci riban shi. Ki bi su yanda ya kamata, ki lallashe su yanda ya kamata. In ba su gane yau ba, sun gane gobe. In ba su ma gane gobe ba, aka je wurin Allah ran tashi alkiyama, ya gwada musu picture kaman da yanda suke samani nan ba haka nan ba.
In ji malama, wai yanda ake samani da nan ba haka nan ba ne.
Shi yasa ya kamata ke ki doki hakuri.
Shi yasa ke ki doki hankuri yanda da yi a yi zaman lafiya.
Ya so ki yi abin da ya kamata.
Malama, Yanzu ta commit, shi yanzu ta komo baya. Tana so yanda za a yi abin da ta yi bayan nan ya wuce, ya za ta yi?
Shi innal hasanatu yudhhibna sayyi'at, kirki na tafiyar da mugu. Shi yasa in shi ya commit, yayi abin da bai dace ba, shi mai shi zo yana komo baya, abin da ya kamata ni da mugancin da ka yi nan, ka mai da matsayin shi ka yi Kirki.
kirki.
Atbil hasanati sayyi'a tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqil hasan, ji Annabi Muhammad. Ita dokan alkhairi kana bin bayan sharrin da kai, yaso kana ma mutane mu'amalan kirki. Kai kuma mutum da aka yi maka laifi, shi kaga kaman wani da ya yi mini laifi da kan da ta gani take mini girman kai take mini nan, na ga kamar yanzu tana zuwa kasa, gaisuwan da ladabin shi daban ne, tana son ta yi mini wani alheri.
Ta zo kasa. Kasa.
Accept, accept. Kar me shi zo yana bidan gyara, shi zo ke kuma naki ke tashi.
Fushinki ya
Wannan lokacin na mugu da mugu kenan, gyara bai taba zuwa. Idfa billati hiya ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sha Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Shi ce fa imma yanzaghannaka minash shaitani nazagun fasta'idh billahi innahu huwas samiul basir. Wai kai ta dokan kirki, kana tunkudewa da mugu.
gyara
In kana yin haka nan, lokacin da tsakanin wanda ke da shi akwai kiyayya, da ku komo ku zamanto masoyan juna, ku zama masoyan juna. A bisa in dai lokacin da shaidan zai zo ya shagalar da kai, ya ce kaka yadda, kaka yadda nan, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ji neman tsarinki, domin shi Allah mai ji ne kuma yana gani. Yasa so da yawa, lokaci da yawa, wani makiyinka da safe ne amma marance masoyinka ne. Wani kuma masoyinka da safe ne amma marance makiyinka. Shi yasa masu waka hikima suna ce wa habbibi habibaka haunan ma asa an yakuna bagidaka yawman ma. Yace wabgi bagidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Wai in za ka yi soyayya, ka yi soyayya ka limit, ya yiwu masoyinka nan ya zama makiyinka wata rana. Haka nan kuma da ka yi kiyayya, ka yi kiyayya nan, ka limit kiyayyan nan, ya yiwu makiyinka nan ya zama masoyinka wata rana. Shi yasa idan akwai kiyayya tsakanin mutum da mutum, kaka yi shi har ya ketare iyaka. Yasa lokacin zai zo zama soyayya, za a zo a bida a gyaran nan, kaga alama kama akwai gyara, mai shi na so ya gyara, sallama da irin waɗannan mutane ne Allah subhanahu wataala yake so.
Kamal, ya kuka je off? Na ga kun je off gaba.
Na gani. Okay. To jama'a, ku gafarce mu, kun san lamarin na'ura haka yake. Taba kidi taba karatu, lamarin na'ura dai shi bai da tabbas. Yasa mun samu matsala, amma mun dawo. Malama, kamar yadda na ce miki, yadda da ta yi yanzu ta zo ƙasa, tana son kamar gafara, ta nemi gafara wurin ita uwan mijin, ta sake lamarinta. Ya ya kamata ita ta yi da sarakuwa?
Shi kamar na faɗi da na'ura ya yanke, shi ne kamar ka yi ta dokan kirki, kana biye ma mugun da kai.
Tankan kana koran shi.
Kana koran kirki kenan.
Kana koran mugu.
Kana koran mugu kenan. So ka yi ma mutane alaka da alakan kirki kowane lokaci. Shi yasa idan mutum ya zo, kamar na ja aya kamar idfa billati hiya ahsan, ita dokan kirki kana tunkude ma mugu, lokacin da fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, tsakanin ke da wanda akwai kiyayya, ka annahu waliyyun hamim, kun zo ku zamanto masoyan juna. Amma wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba mai iya samun wannan face masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, ba kuma waɗanda ke iya samu ke da makiyi ku komo ku zama masoyan juna sai dai masu rabo. Amma kai da kake son ka mai da kirki, ka doki kirki ka share da mugun nan, za ka yi wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun. In shaitani ya zo zai shiga tsakaninka, kaka yi, ai ta yi miki kaza, ai ta yi miki kaza, fasta'iz billah, nemi Allah ya tsare, domin Allah yana ji yana gani. Shi yasa lokacin da mutum ya yi mugu, ta yi miki mugu, sai ta zo gane kamar yanzu inda nake yi nan ba daidai ba ne, sai ta komo bayanta, sallama, ke kuma ki ji abin da take bidan nan, ya so a yi zaman lafiya. Saboda na ce masu hikima sun ce wa kamar habbib habibaka haunan ma, in za ka yi soyayya ka so dan uwanka, ka limit soyayyan nan. Asa an yakuna baghidaka yauman ma, ya zamanto makiyinka wata rana. Haka nan kuma wabghid baghidaka haunan ma, in za ka yi kiyayya, ka yi kiyayya, ka limit kiyayya nan, asa an yakuna habibaka yauman ma, ya zamanto masoyinka gobe. Shi yasa wani kiyayya bai dawwama har ƙarshe, haka nan wani soyayya kuma bai dawwama har ƙarshe.
To, in ji malama, wai wani soyayya bai dawwama har ƙarshe. Haka nan ne. Ya za mu yi? Shi da kallon zamantakewa da mu tsintsinti wani abubuwa da yawa. Wani abu kin sani, wani abu baki sani ba. Amma albarkacin zamantakewa za ki sinti, ki yi aiki da shi, ki dace. Mun buɗe phone line. Kafin mu buɗe, malama, ina ni kan batun sarakunne ne, dan ni na ji daɗin sarakuwa na ƙarshe.
Haka ne.
Shi sa ina son 'yan uwayenmu kuma su ma su ji daɗi.
su ji daɗin
Dan aure dai yaranta na ci, kamar yadda nake faɗi. In ka zo ka gane shi, ka san yadda da ka tafiyar da harka. Amma kaga wani yana ƙiyayyan kuma ƙanuwan miji. Malama, ita amaryan shi ga tana kiyayya. Da mu buɗe phone lines, yasa malama bari muka buɗe phone lines, ko me ke sai mun zo daga baya. To, masu kallo mu, da mu buɗe phone lines mu 0559 03 03 393. Ku yi hankuri ku kira mu. Ya so kuma ku tofa albarkacin bakin ku, da ku za mu yi tafiya yau. Don batun aure dai ba ƙaramin abu ba ne. Isa tun da ku da mu yi tafiya, muna jin ku. Malama, mu je kafin wani ya zo.
Akwai wani lokaci kuma kannin mazan nan kuma sukan damu matan yayanninsu.
Yayanninsu.
Akwai shi wannan ɓangaren, wani kana ba mu shiga wannan fanni ba.
To, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Hajiya.
Amin wa alaiki salam. Sunanki da inda kike?
Sunana Hafsa.
Kina kira daga ina?
Wa alaikum salam, Hajiya.
Yi hankuri, low volume TV kin nan, ki fita wurin nan ma sam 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 sam, ko ki kashe.
Eh, na zo, na zo fa.
To, muna jin ki, Hafsa.
Yi hankuri, ina magana daga Tema.
To, muna jin ki.
Yi hankuri, ni da sarakuwa na ke gida.
To, muna jin ki. Muna jin ki.
To, kishin Saudi dai mu duka ke gida tare. Sai na je na yi cece da sarakuwa na.
Ni kuma aikin da nake yi, Hajiya, ba aikin zama ba ne. Ni kuma aikin da nake yi, Hajiya, yi hankuri, kina ji na?
Muna jin ki.
Ni kuma aikin da nake ba aikin zama ba. To ita saraku, ita kishin Saudiya nan kowane lokaci tana neman kamar a samu matsala game da ni, kamar ni ban da kyau. Kuma ita ne aikin da take yi tana gida ne kowane lokaci. Kuma abin da ya kamata dai in yi ma sarakuwa na ina yi. Ina na ga abu kasuwa na marmarin sai in kawo ma sarakuwa na. Amma ita kishin Saudiya na, Hajiya, ban san abin da na kashe mata.
To, mun ji mun
gida, Hajiya, ina son a bani ra'ayi.
To.
Don abin ya ishe ni.
To, malama ta. Wa alaikum salam. Malama, kin ji ai?
Eh, na ji. So da yawa zaman kishi saurin nan yakan fin kishiya ma zafi.
Malama, me yasa?
Ban san abin da ya sa ba, don bai da Bai da ma'ana.
Bai da ma'ana.
Bata aure mi kowa da mijin shi. Ya kamata kowa ya zaman lafiya da juna.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sunanki da inda kike kira?
Sunana Fatima, ina kira daga kasuwa.
To, Fatima, muna jinki.
Allah ya kiyaye malama.
Amin. To, ta fita kan line. Salamu alaikum.
Sunana Fatima, ina kira daga kasuwa.
Fatima rai. Fatima, yi hankuri. Hello.
Hello.
Fatima, yi hankuri, rage. Allah, jama'a. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da
Hello.
Yi hankuri, in kuka kira, ku rage, ko ku yi shi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Yi hankuri, sunanka?
Sunana Malam Shehu, ina kira daga Amarya Ojulibi.
To, muna jiran ka, Malam Shehu. Yi hankuri. Hello, muna jin ka, Malam Shehu.
Eh, to, na kan na duba program sai na ji daɗi ƙoƙarin Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Amin, amin, amin.
Eh, abin da ke so game da batun mata, malam, ina so a kara ma mata gaskiya. Sometimes mata suna jayayya da Allah da yawa ƙwarai. A musu nasiha su yi ƙoƙari, mu mazan kuma a su da namu kuma Allah ya taimaka. Na gode.
To, wai mata na jayayya da Allah.
Eh, wannan dai ko ba don kuma saboda aure mafi yawa.
Mafi yawa.
Mafi yawa saboda aurayyansu ne suke kan.
Eh, don ana in charge yara suna zama da kuciyarsu. Da kuma ka yi aure ma ya zama diyi. Ina ka takin ka, ina ba mai. Ko za ka yi magana kuma kana fi ne mayakanka. To shi muna so a duba wannan magana. Wallahi Gaskiya Plus ku za ku mu da wannan yaki. Allah ya taimake ku.
Amin, amin. Mun gode, Malam Shehu.
Allah ya taimake ku.
Mun gode, Malam Shehu.
Kaka sine ma yaronka. Maimakon yayi laifi, kana da kalma ka sine mishi, kai mishi addu'a.
Allah ya
Shi da bai gane ba yake maka magana da bai dace ba, ya zo ya gane maka magana mai kyau.
Salamu alaikum, malama.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira?
Yi hankuri. Yi hankuri, ina kira daga New Town.
Sunanki?
Wa alaikum salam. Ya kuna kira daga New Town.
Sunanki?
Sunana Aisha.
To, Aishatu, muna jinki.
Wallahi, shi ke gani nake yi. Sai na sa Arewa ne, sai na sake. Gaskiya, wallahi na ji daɗin maudu'in ga sosai sosai. Allah zai saka da alheri.
Amin.
Hello?
Hello, muna jinki, Aisha. To, malama.
Na'am.
To, salamu alaikum. Salamu alaikum. Me shi ya fita kan layi. Malama.
Na'am.
Kafin wani. To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira? Sunanki?
Sunana Abubakar, Dogon Kare.
To, Abubakar uban mata, muna jin ka.
Wa kan kuke zuwa da mata, Allah sa mata su yi tuba. Eh, Allah biya.
Amin, amin. Amin, amin, amin. To, mata sun ji ko sun yi aiki da shi.
Allah ya sa.
Allah ya sa. To, malama.
Na'am.
Shi malam, salamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum. Hello.
Alaikum salam.
Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Gaskiya TV ne.
Eh, Gaskiya Plus kenan.
Eh, to ina so in magana kai.
To, muna jin ka.
To. Sai a kai ko.
Eh, yi magana, sunanka, abinda kake da shi za ka faɗi.
Sunana Ulman UN, Kumasi nake kira.
To, Ulman UN, muna jin ka.
Eh, to ajiya na nake son san sunanta.
Malama
Ita malaman da nake son ji sunanta.
Malama Aida.
Malama Aziza.
Aida.
Aida, Aida.
Ok, to Allah da wannan a dinga kawo ta. Irin su ita ta koyi wa'azi ne sosai. Eh, ta koyi wa'azi ne wanda kowa ya je na fahimta abin da take nufi. A dinga kawo ta ƙwarai.
To, mun ji.
Mun gode.
To, mu ma mun gode. Mun gode, Ulman UN Kumasi. Malama.
Na'am.
Malama, ita wanda take gyangyaɗi, wai tana gyangyaɗi.
Na'am.
To, salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, rage muryan TV ka kaɗan.
Eh, to.
Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Alhaji Danjuma daga kasuwa Tiza.
To, Alhaji Danjuma Siza, muna jin ka.
Yau topic in yau gadi, alhamdulillah. Ina gaida mu Hajiya Aida. Allah kara mata karama.
Amin.
Ya kara mata hikima.
Amin.
Ina ya kara ɗaukaka ta. Yau tutan mu kasuwan Garba, tutan mu na tashi sama. Wallahi na ji daɗi har matuka. Ke kuma Hajiya Lami, Allah taimake ki.
Amin, amin.
Topic in yau gadi, wallahi topic ne mai kyau. Mu duka yanda yake zuwa wurin matan nan, haka yake zuwa wurin mazan nan. Duk mai hankali duka ba mini gafara, duk yanda yake zuwa wurin su haka yake zuwa wajen mu. Yasa Allah tanye mu.
Amin.
Na gode.
To, malama, kin ji abin da Alhaji Danjuma ya ce?
Na ji.
To, me kike da shi dai kafin? Hello, salamu alaikum.
Ba sa mu yi magana.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Yankuri, sunanki?
Sannun ku dai.
Sannu ka dai, sunanki?
Sannun ku dai.
Sannu ka dai, yankuri, sunanki?
Sunana Aliya.
Aliya. Daga
Ina call daga Tamale.
To, Aliya Tamale, muna jinki.
Eh, ina gaida malam.
To, yana tana ji.
Ina gaida ku duka.
To.
To, mai ba da lada.
Amin, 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 amin. Malama.
Na'am.
To, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yi hankuri, sunanka?
Sunana Alhassan.
Daga ina kake kira?
Hello?
Eh, muna jin ka.
Ta ce sunana Alhassan Ibn Ibrahim. Ina magana daga Kumasi Tech.
To, Mr. Alhassan, muna jin ka.
Program topic da kuka dogo da ina da kyau ƙwarai. In ya yiwu in ba ku kare shi ba, next week ku continue wannan topic. Topic na da kyau sosai sosai. Education ne for both women and men. Na gode.
To, Mr. Alhassan, mun gode. Yana kira daga Kumasi Tech. Mr. Alhassan kenan, yana kira daga Kumasi. To, malama.
Na'am.
Batun ma, to, salamu alaikum.
Wa alaikum wa rahmatullahi.
Yi hankuri, sunanki da inda kike kira?
Sunana Munira da Newtown.
To. To,
Munira.
Na'am.
Babanki Alhaji Saudi ya gaishe ki sosai. Kai ma gaishe ki da Malama Aida.
Na'am.
Wallahi ina gaida ki sosai sosai. Dan ki je duniya. Diyan Malama Hafsan da Allah ya mata rasuwa, Allah ya ji kanta.
Amin, amin.
A'a, maganan kun ga ya shure ni. Ni sarkuwa na Hajiya Hadiza. Baba ne ta fa Angola. Allah ya ji kanta Baba ne Hadiza.
Amin.
Wallahi sarkuwa nan dai har wa yau ina cin amfanin ta. Har wa yau ta rasu amma ina cin amfanin ta. Wallahi. Sai sa irin waɗannan sarkunan in ka zama da su biyu, wallahi za ka ji daɗi sosai. Sai sa matan gaskiya ya kamata ka ɗauki sarkuwarka kamar uwanka. Wallahi na yi aure gidan ban haihu ba, amma na ji daɗi. Na ji daɗi sosai wallahi. Hajiya Muni, wasan na ban karyan na maganin ga. Wallahi. Har ta sa min suna Muni Muni. Suna na Munira, na ce na Muni. Allah ya ji kanta kuma ya rasu. Wallahi, na ji daɗi sosai. Sai ta Allah ya ji kanta. Eh, Allah ya sa ta huta. Yasa kamar yadda baban da wallahi kuma kawo ta kucin ga.
To.
Wallahi.
To, mun gode.
Malama Aida, na gaida ke sosai, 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 na gaishe ki.
Ina ansawa.
Hajiya Lami da ke ba ki na gaishe ki. Ba ki na gaishe ki. Da yawa, da yawa, da yawa.
To, mun gode. To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malama.
Na'am.
Kin ji yadda take yabon sarakuwa?
Na'am.
To. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Last call mu kenan. Yi hankuri, sunanki da inda kike kira.
Suna Hajiya Fati, ina magana daga Atebubu.
Atebubu, Hajiya Fati. To, muna jin ki.
Hajiya Fati, mun gode kwarai da maganar da kuke yi. Mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Amma Hajiya, waɗansu sarakunni ku muna gafara. Kuna ganin girma da arziki, amma lokacin kadan sai a sake maka. Dan ya zai kawo lokaci ma ko ka je wurin sarkuwanka, kana ka tambaye ta zanin da ai sabon abu da kuma aka san ki. Kuma yadda suke tsammani nan ba haka ba ne. Kai ka ɗauke su kamar iyaye. Allah ya sa mu duka mu gane. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Duka, to, malama, last call mu kenan. Abinda Hajiya ta faɗi. To, salamu alaikum. Salamu alaikum. Yi hankuri, rage radio.
Hello, salamu alaikum.
Amin.
Alaikum salam.
Last call mu kenan, ba ta samu ta saya ba. Malama.
Na'am.
Kamar yadda take faɗi batun sarakuwanta. Yanzu banda sadaka da addu'a ba abin da Za ta yi.
za ta yi. Haka ne.
Shi sa irin ire-iren haka, malama, me da ki faɗi na ƙarshe?
Mu duka mu yi kirki. Kika zo aure, zo da niyyan kirki. Ke kuma sarkuwan da da doko diyan wani a zo a baki, karbe ta da niyyan kirki. Saboda ke kuma diyanki gobe ta je ta zauna gidan wani kuma, ya kike expect a rika miki wannan diyankin da ta tafi gidan wani, kina son a so ta? Yasa mu duka da sarkwanni da iyayen mazan da amarin da suke shigo nan, mu duka ya kamata mu doki niyyan kirki, saboda kan niyyan kirkin ka Allah subhanahu wataala ya saka maka. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kan yadda kai niyya, haka ne Allah subhanahu wataala zai saka maka. Shi yasa akwai gaskiya, akwai wasu sarkwanni suna da zafi, akwai wasu sarkwanni tun da ka shigo gidan nan ai ta yi maka kiyayya, ba son ka. Kana so a so ka ma ba son ka. Wasu kuma suka shigo kuma suna karban gidan ka su mai da shi gidansu. Shi yasa duka biyun nan mugun abu ne, ba mai kyau ba ne. Ke umma, ke uwa ne, uwan miji ne, an je an doko diyan wani an zo an kara miki, ko da yake ba mu yi topicin diyan mutane ba, don saboda na baba ko uwa ta educate diyanta, ta duba ta tun da ta haife ta, ta zama mutum, ta je university, ta kare, ta yi wani ilimi, ta kai wani matsayin ilimi. Amma one day, one day sai a zo a raba ta da diyanta, a kawo wasu kayan lefe da bai Kai rabin rabin abin da ka duba da diyanka, amma kana murna ka doki wannan diyan nan ka bayar. Kuma mai shi ne je gidan ne ta ya aifu yaran nan su gaji sunan gidan, su gaji irin gidan, su gaji kilarin gidan, su karbi. Ita ba ta da karfi, in wani abu ya zo mai yake wani munzuli ma a kwace yaran nan hannunta. Yasa ya kamata mu kuma da aka ba mu waɗannan yaran nan, mu respect su, mu gani hakkin su, mu ga kaman su kuma na hanjin cikin iyayen ne suka rufe ido suka ɗauko suka ba mu. Yasa ya kamata mu respect kyautan da Allah ya ba mu, domin ba don Allah ya kaddara kaman a yi aure ba, in ba don Allah ya kaddara kaman sai dai diyanka ya je gidan wani tuko ya je ya yi aure ba, da ba za ka yi da diyanka ya fita gidanka ba. Amma yadda Allah ya kaddara nan shi ne ake yi.
Malama, wa kike da shi da ki gaishe na karshe?
Yau mun kare ko?
Eh, karshe ma.
Ina gaida ku. Mun kare magana mu kenan. To, Allah ya karba muna, Allah ya sa mu dace. Ina gaida yan gidan ga duka baki daya.
Ina gwada nasiyan da daki na karshe da jama'a dan sabon bakwai, kin ga request wai shi da shi yasa malama, me daki nasiya na karshe?
Nasiha da nake so ya karshe shine mu duka mu ji tsoron Allah. Muna da problems kishiyoyi, muna da problem kishin sauri, muna da problems kannin maza da matan yayanninsu ko da kanninsu, muna da problem tsakanin umma da diyan da aka kawo ta. Wani lokaci aure ana yi domin a gama zumunci, amma wani aure ake yi shi kamar gidan miji da gidan mata an zama makiyan juna maimakon a zamanto masoyan juna.
Amma malama, tun da karshen maganan ki, ba ita mace ne ya kamata ta organize wannan abu zaman
Shi nike gwada kaman ba ya kamata mu duka mu san anya, mu duka muna da contribute cikin waɗannan ababen da ke faruwa. Mun gane ko? Mu ji tsoron Allah, mu gane kamar muka yi alkhairi mun samu riban shi, idan muka yi sharri mun samu riban shi. In ka gyara na wani, Allah ya gyara naka. Idan ka bata na wani, Allah ya bata naka. In ka kyautata, Allah ya kyautata maka. Shi yasa ka san kamar don abin da kake yi, kana yi ne yana komawa cikin coffers ɗinka, cikin mizaninka, in ma sharri ko kuwa alkhairi. Amma ba abin da zai bar ka yi abin da Allah ke so shi tsoron Allah. Ba abin da ke bar ka yi abin da Allah bai so, ka bar abin da Allah bai so, shi dai tsoron Allah. Ya samu duka mu ji tsoron Allah, mun samu mafita a cikin rayuwar duniyar mu da lahirar mu.
Mun gode, malama. Malama wai mu ji tsoron Allah. Masu kallon mu, muna kan Gaskiya Plus TV da kuke kallon mu a karkashin jagorancin zamantakewan aurayyanmu. Aure ya kunshi abubuwa da yawa. Kullum ina faɗi mu, ka ji daɗi, ka zo ka ji yami, ka ji ɗaci, ka ji zaki. Shi sa ya kamata ke mace nan ki san difference waɗannan duka. Nan dan ce ni kannin maza na, ina gaida ku. Sarakunni na, ina gaida ku. Ka bi ciki, amma ke kuma ke za ki gyara aurenki. Ke da ki put su wrong, abin da ake faɗi ba haka nan ba ne. She ku samu zaman lafiya. Yau ga yara ciki, albarka ya zo. Ina gaya muku, kowa ya aure ya yi yaranta. Tun da ka yi yaranta, in ka gane ya kamata ka yi me, ka yi gyara, ka sake lamarinka, a ce, eh, da Hajiya Lami ba haka take ba, amma gashi yanzu shiru. Malama, ana yin haka nan.
Babu shakka shi.
Rayuwa kenan. Ka ce, a da haka take, har yanzu haka take, ba ta sake ba. A ana sake. Ƙarshen nan yayi kyau. Shi yasa muna ganin kyau ƙarshen nan. Nan doki wanga dama in gaishe da Alhaji Papa Angola. Ina gaida kai, dubun gaisuwa. Ina gaida crew na Muhammad, ina gaida JM, ina gaida producer na Kamal Ridwan, ina gaida kai sosai, sosai, sosai. Cameraman kenan, ina gaida kai. Sannan ina gaida mutanen Kumashi, Takoradi, Sekondi, musamman Aisha, ina miki gaisuwa. Hajiya Aisha da kika fito kasan Makka, diyana, ina miki gaisuwa. Umma na Hajiya Mami kuma ina miki sannu da zuwa. Ina gaida alhazan da suka zo duka baki daya. Na gode. In kuka ga design ga, diyana Hummu ta mini, na gode. Rigan da na sanga kuma, yar uwana umma na Hajiya Aisha ita ta bani wanga riga.
Mayafin ga kuma Hajiya Rabin Bawa, Allah ya saka miki da alheri. Ke da masha Allah, na gode muku ƙwarai. Hajiya Sadiya Alhaji Muniru da su Hajiya Munifa, Sweet Sisters, ina gaida ku duka da irin taimakawan da kuke mini. Na gode don aikin ga she da taimako. Shi sa wannan gida, mai gidan ga Alhaji Hamza, Allah ya kiyaye muna kai. Allah ya kiyaye muna kai. Muna maka addu'a kowane lokaci. Shiga da fitanka, Allah ya kare muna kai. Ina gaida mutanen Nsawam. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da